Assalamu alaikum daukaci da kuma ilahir masoya kallon fina-finan Hausa.
Haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala. Sai na kai ka ƙasa. Maci amana. Kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda kamar yadda kuka sani. Ina mana murnar shigowa sabuwar shekara tare da fatan Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, amin summa amin. Ina ɗauke da sako na musamman musamman ga makallata shiri na mai dogon zango na farko mai suna Ɗan Jarida. A tashar Arewa 24 kai da ma YouTube baki ɗaya. Shirin Ɗan Jarida mai dogon zango zai dinga zuwa muku ne duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources, sannan kuma zai dinga zuwa muku tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare a duk ranar Lahadi. Maimaitin shirin ba zai dinga zuwa a tashar Arewa 24 ba, za ku iya kallon maimaitin sa ne kadai a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Da fatan masoyanmu za su danna mana subscribing sannan kuma su danna mana ƙararrawa domin kallon shirin Ɗan Jarida.
Kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Maliman.
Allah ya baka rai.
Maganar tsaro da muka yi da ku akan yankin nan namu, shiru har yanzu ban ji ku ba, ya ake ciki ne?
Allah ya baka rai. In dai a ɓangaren tsarin da muka tsara ne akan jihar nan, Dr. Dikko ya gama komai. Sai dai ma a samu ƙari akan abin da gwamna ya bari.
Wakili, kana jifa.
Ai dukkan abin da muke tattaunawa a nan, shi gwagware ya zo da shi.
Ina da ɗa. Ina da ɗan ɗan ƙanana.
To kai wa ɗan taka-taka?
Raɗa.
Eh?
Raɗa.
Allah ya baka yawan rai. Raɗa yake magana.
To ni abin da na kasa fahimta, waye Dr. Dikko ne, waye Raɗa, waye Gwagware?
Allah ya ƙara maka yawan rai. To Dikko ai shine Raɗa, kuma shine gwagwaren jihar Katsina, kuma shine gwamnan jihar Katsina, insha Allah.
To abin da nake so da ku do Allah, a je kowa daga cikin ku ya tafi unguwanninsu ya ga jama'a wannan raɗan rago 'yan takarar nan da suke da su ya raɗa su da ƙasa.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru.
Ya mai awara ya ki zo mana. Yawwa sannu. Yawwa ƙanwata, nono wani awara.
50 50.
50 50. Bara mu gani. Abokina ga awara.
A ta can ciki za ta ba mu wannan da ta yi ƙura.
Eh, da wannan dan wannan.
Alƙawari ne na ɗauka.
Alƙawarin me?
Mama na ta ce ka in sai da kowa sai mai katin zaɓe.
Awarar. An ɗin waɗan.
To kin ga ina zuwa. Ga katin zaɓe na.
Tsakaninka da Allah za ka yi zaɓe?
Kin ga me hikimar mamanku na cewa sai mai katin zaɓe bayan ba lalle ba ne mai katin zaɓen ya zaɓi abin da take so?
Ai mamanmu ta ce in dai mai hankali ne ta yi zaɓe to Tinubu zai zaɓa.
Ke me riba ki idan Tinubu ya ci shugaban ƙasa?
A bisa tallafin da yawa mata a jihar Legas, inda ya ci shugaban ƙasa, mun daina yawon talla, in ji mamana.
Ni ba ni mai ƙorafi tun da mun fito da katin zaɓe na ba.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru Malumfashi.
What comes to your mind when you hear the word professional photography? Let me show you. We have a fully equipped beauty parlor, which is not just for the studio, but open to the general public. Let's sparkle that beauty. The state-of-the-art equipment and the dynamic studio space are on a whole new level. Let's capture the moment. The VIP lounge changes everything. We have all sorts of entertainment in store, just for your comfort. Oh, I just remembered the printing departments are currently printing my pictures into frames. And finally, when I'm leaving, I can stop and have some delicious suya snack.
Wane ne kai? Wane ne kai?
Sunana Ando. Afta ka kashe ni za ka ji labari, idan kuma na kashe ka babu sauran tambaya.
Hello, station? Eh, akwai waɗansu 'yan motoci haka sun taho, sai na same su a hanya suna ta faɗa kamar sun kwaso abun shaye-shayen nan, wiwi. Eh, suna na a Karin Road.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida.
Oya, check am well well. Ku duba su sosai. Ɗauke wannan. Hello, sir. Eh, ai duk sun mutu. Abinda za a turo mana ambulance. Yes, sir. Okay, sir. Ku tattara su, ku sa su a mota. Mu tafi da motocin office. Oya, in boss.
Kuskure ne ka shiga gonar da ba taka ba. Hakan zai jawo ka girbi abin da ba shi ka shuka ba.
Ai duk wanda za shi jibi sai ya bi ta gobe. Wai Madugu, ka ɗauka ka ci banza ne?
Faɗa da ni ba zai ja maka komai ba, face asara da baƙin ciki.
Yasa yanzu naga kai kana cikin farin ciki.
Kai Madugu! Ni na bazar da yaran ka ɗaya bayan ɗaya, haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala, sai na kai ka ƙasa. Maci amana, kare!
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi, amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye.
Ƙarya kake yi, ni ba kura ba ce, ni zaki ne, ni kare nake farauta ta. Motocinka da suka shiga Nijar za su je Burkina Faso. Ka bi a hankali su isa lafiya.
Ok, tunda za ka iya, za mu jarraba ka.
If you think I have one eyes, if you do shit to me, guy, I will fuck you off.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu A Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin.
A yau za mu riƙa ƙwarai ƙwarai.
Islamic medicine babu ya so ƙwarai ƙwarai, yau tutar su ta daga kan sanadi na gaskiya.
Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ƙara albishir ga al'ummar garin Arlit cewa ta buɗe sabon ofishi a nan Bukkoki N, nan kan titin Kasis Merami, gusum da famfon Samariya a cikin garin Arlit, inda a Doso muka buɗe a nan anguwar Salma Ɗan Rani a cikin garin Dosso. Cikin garin Kano muna nan a hotor Tsamiyar Boka kusan asibitin Galula. Cikin Niamey muna nan a Karce Lazare, bayan masallacin Tukur daga arewa, daidai Ekon Lazare N. Cikin garin Difa muna nan a masallaci biyu, idan kai gaba kaɗan kwana farko daga hannunka na dama. Cikin garin Funto muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. Cikin garin Jalingo muna nan a Magwai Bus Stop, daidai ran about kafin ka karasa gindin mangoro. A cikin garin Daura muna nan a Dunu Sabon Titi, daidai transformer.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Bayan nazari da kuma ƙara inganta ayyuka da wannan cibiya ta yi, kuma alhamdulillahi wannan bincike ya yi nasara, cibiyar Annur ta zama ta ɗaya wajen magance matsalar al'aura maza da mata kowace iri ce, raunin alƙalami, saurin inzali, ko ƙarancin ruwan mani, ko matsala na rashin aihuwa. Idan mace ce, ko kina samun ciki yana lalacewa, ko kina jin zafi lokacin sunna, wannan cibiya ta binciko miki maganin da zai magance. Yan uwana masu fama da matsala na istimna'i, ga Annur Islamic Medicine, maganin da muke kira masturbation cleanser, domin magance kankancewar gaba da saurin inzali da ya samu sakamakon aikata istimna'i, wato masturbation. Wannan maganin complete kit ana amfani da shi ne tsawon sati 2. Mallakin cibiyar Annur ne, kada wani ya yaudare ka. Idan baka ji mun ambaci garinka ba, kana iya ɗaukar lambobin da muka saka domin tuntuɓar jami'anmu insha Allah.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai maza da mata masu son yin NCE program. Ina ɗaliban da suka kammala secondary school suna so su yi NCE, to ga dama ta samu. Za ku iya yin NCE program a makarantar MM Haruna English Academy cikin sauƙi. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano domin yin NCE program. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Baby, ka sa su kawo mana shisha mana.
Ni ba na shan shisha, sai dai in ke ki sha.
Gaskiya a'a, ni ina so. Bari na ce su kawo min.
Ki sa su kawo miki.
Muna tare da shi har yanzu. Ok, to shikenan, na gane. Sun ce za su kawo.
Ok.
Ina jin daɗin kasancewa tare da kai baby, amma ba irin wannan gurin ba.
Sai ina yake so?
Gaskiya mu bar wannan gurin, mu koma ɗaki.
To bari mu dan fara huta haka.
A'a, gaskiya ni kawai mu tafi. Ma huta a can.
Da waye ki kai waya da za cikin nan?
Ni bai waya da kowa ba.
Kai, me kuce a nan ne?
Kamar ya mai muke a nan, wace irin magana?
Tambaya nake ma fa. Me kuce a nan?
To kawai sai kai ganni ka ce min wani me nake a nan, me haka ne?
Me kuce yi a nan na ce ma? Kai! You are very stupid. Come out. Fito ma, ban yarda da kai ba. Fito. Come out. I say come out. Buɗe mun boot ɗinka. Mu je, buɗe mun boot ɗinka. Mu je mana. Open it, buɗe. Buɗe mana. Me wannan? Arrest him.
Ba na bane. It's not my own.
Go down. Go down.
Get down.
Get down. Arrest him. Handcuff him. Oya, get up.
Sun kama Ando fa da 200 gram na cocaine, ga ƙwaya wajen katan 200. Direct mayan sun riga sun mika shi kawai zuwa wajen headquarter na drugs.
Wai, ya za a iya fito kenan?
Mai gida, abun sort ne. Duk wani babba da ka sani a drugs mun bi, ba abin da za su iya. Ando sai dai Allah.
Hello, abokina, na kira ka ne in maka jajen abin da ya faru ga yaranka. Na fata kuma wannan ya zama darasi ga 'yan baya.
Ina jin ka.
Idan za ka aikata sharri ko alkhairi, ka daina ba da labari. Sai an jima.
Madugu ne.
Ranka daɗe, me za ka ce dangane da wani al'amari da ya faru da kai?
To, duk wani abu da zan faɗa a duniya ta riga ta sani. Tun daga lokacin da na tsaya takara, ake ƙulla mana makirci kala-kala. A rufe kamfanina na Lagos, an kuma yada wani faifan bidiyo na ƙarya, hakan kuma duka bai yi tasiri ba. Sai gashi kuma yanzu so ake in bar duniyan ma gaba ɗaya. Laifina kawai shine saboda na ce ina so in ƙwato wa talaka hakkinsa da aka daɗe ana dannewa tsawon shekaru.
Amma wasu na ganin cewa fusata ce sakamakon bidiyon da aka yada ya sanya wasu ka ɗauki doka a hannu ta hanyar kai maka hari. Me za ka ce?
Duk abin da zai sa a tsane ni ko ya ɓata mini suna shi suke tsarawa. Amma talakawa sun isa su zama shaida, yanzu ba sai na yi wani dogon bayani ba.
Amma babu wani ƙwaƙƙwaran dalilin da ke nuna cewa wannan faifan bidiyon ba kai ba ne.
Babu wani tabbataccen bayani da ya nuna cewar ni ne. A duk lokacin da aka tsane ka ko ana son a ɓata maka suna, sai a haɗa kai da ɗan jarida wajen tabbatarwa da mutane cewar kai mutumin banza ne. Ina so in ba ku shawara, ya kamata ku gyara aikinku domin kun fi kowa yaɗa ɓarna da fitina a cikin duniya.
Ranka daɗe, ba ka ganin cewa siyasa na gaba da aikin jarida wajen lalata al'amura, musamman hatta shi kanshi aikin jaridar siyasa ce ta shigo cikinsa?
Da Allah ku dakata, ina so idan samu sauƙi da Allah. Da Allah ku yi haƙuri, ya isa haka.
Lalla, ku bar shi ya huta.
Ku ɗan je. Sajan. Hey, ana kowa ya ɗan fita.
Waya ku yi waje da su.
Babba.
Hankali, akwai abin da kake so a yi musu?
Babba, ba komai.
Ta Allah, sha zaki sai wani kike ta yi, sha zaki saboda cikin sun ce sai an sha ruwan zafi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Na wuni, mama.
Lafiya lau ya albarka, sannu da zuwa, kin ji? Zauna ga guri.
Ya mai jiki?
Alhamdulillah mai jiki.
Allah ya ƙara sauƙi.
A jiki yayi kyau ai an auna arziki.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya jikin?
Alhamdulillah da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Sadiq, ina wuni?
Me kike ji?
Bana jin komai, kawai dai cikina ne nake ji a ɗaure.
Akwai wata nas da na ga mai ɗan hankali ce, bara in je ne mata bayani.
Mama, ga wannan dama.
Allah sarki, sannu kin ji?
Yauwa.
An gode.
Eh, bari in ce dama.
Tafiya da wuri?
A ina so dama za mu ɗan yi wani magana ne.
To maza je ki gashi nan bishi.
To.
An gode, sannu, Allah ya miki albarka. Allah ya saka da alheri. Sannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina yini baba?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla. Dama baba ina so in yi magana da Anti Jamila ne. Anti Jadda.
Anti Jamila? Lafiya dai ku?
Eh, lafiya lau, akwai maganganun da nake so in dan tattauna da ita.
To, ai tana gidan mijinta.
Eh, idan babu matsala ina so haɗa da ita ko da a waya ne sai mu yi magana da ita.
To, ba laifi. Zan kira ta. Halo Jamila, wani ne abokin Jadda zo zai magana da ke yanzu, gashi nan.
Hello, salamu alaikum. Sunana Aminu Sharfadi, abokin Jadda. Lala, ina so in yi magana da ke akan wasu abubuwa ne.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Allah sarkin sarauta shi yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa yadda ya ɗaga darajata a ɓangaren ba da magungunan gargajiya wajen ceto rayukan al'umma. Al'ummar jihar Bauchi, musamman mutanen ƙaramar hukumar Toro, ni Abdullahi Alhikima zan zo garin Tilden Fulani inda zan gudanar da aiki na ba da maganin gargajiya na tsawon kwana 3 tun daga ranar 6 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 9 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin Tilden Fulani insha Allahu Rabbi, inda daga cikin garin Tilden Fulani za mu karasa zuwa jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magani na gargajiya a nan unguwar Katako Junction a Rabbinallahu Plaza, inda za mu fara wannan aiki namu na ba da magani ranar 12 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 17 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Filato za mu tafi jihar Jigawa, inda za mu fara ba da maganin gargajiya na cibiyar Alhikima a babban birnin Gumel, inda za mu fara ba da magani ranar 21 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 har zuwa ranar 23 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki a nan unguwar Bariki kusa da gidan Sardaunan Gumel. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi. Al'ummar garin Biu na jihar Borno, ina mai baku haƙuri, kuma insha Allahu Bayan zaɓe ni Abdullahi Alhikima da kaina zan zo Biyu, kuma zan zo Naija bayan zaɓe da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka.
Kuma ya kamata a ce ku zo a muku guran bawul domin ku ba da sahihin labari. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina iyayena mata masu shirin yin aure? Mun tanada muku ingantattun magani. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Trois STV, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'umma musulmi al'umma musulmi
fatan fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Sadiq. Sadiq, dan Allah ka tsaya.
Sadiq, son ka nake yi ba wani abu ba, Sadiq. Ka fahimci halin da nake ciki, Sadiq. Dan Allah.
Ta ranar da kika ce in same ki a hoton na fahimce ki ai.
Sadiq, wannan ya riga da daɗe da wucewa a gurina. Wallahi wallahi zan iya rasa rayuwata idan babu kai. Dan Allah Sadiq, ka taimaka min.
Ke, kin san bari? Kin taɓa dai an ce biri ya hau gada, ba ruwan biri da gada, ba ruwan na goye da gwalo. Hanyar jirgi daban, ta mota ma daban. In kika sake shiga sabgata.
Menene alaƙarka da Jadda?
Abokina ne shi. Tare muka yi mass communication da shi a BUK. Sannan mun yi attachment da shi a Premier Radio. Sannan mun yi bautar ƙasa da ni da shi a Anambra State.
Ta yaya aka yi ka san ni yayarsa ce?
Shi ne ya faɗa min. Saboda a baya mun tsara za mu zo mu gaishe da ke. Hakan bai yiwu ba har na zo na tafi gidan yari. Bayan kuma na fito na samu cewa baya nan.
Yanzu me kake nema daga gare ni?
Ina neman wasu bayanai ne domin ceto abokina daga cikin halin da yake ciki, kuma in nema masa adalci.
Gaskiya ni babu wasu bayanai a hannuna. Kuma na gode da nema wa ɗan uwana adalci da kake yi. Za ka iya saurin komawa gurin aikinka, ni ma zan tafi gurin nawa aikin.
Tabbas akwai bayanai a wajenki. Har tsawon wani lokaci za ki riƙa ɓoye gaskiya? Kina ganin hakan shine adalci ga ɗan uwanki?
Yanzu duniya abar tsoro ce. Ba kowa ne za ka yarda da shi ba. Wanda baka tunanin zai cutar da kai, shine zai cutar da kai. Saboda ka zo min da waɗannan kalaman, shine zai sa in yarda da kai?
Jadda abokina ya fara bincike akan wani asibiti na wani attajiri a garin nan wanda ake ganin sa kamar waliyi. Kuma ina tunanin da abokanan aikin mai 'yan jarida aka haɗa aka kashe Jadda. Na fara bincike ne domin in nemo wa abokina adalci. Amma idan kika ɓoye gaskiya, kika ki bayyanawa, to duk hakan ba za ta faru ba. Makomar ɗan jarida na gaskiya tana hannunki a yanzu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abu.
Barka da gida. A lafiya alhamdulillah.
Ya kasuwa? Alhamdulillah.
Alhamdulillah sannu.
Ya kasuwar? Masha Allah. Wallahi sai godiya dan uwa. Fatan dai komai na tafiya daidai.
Alhamdulillah.
Wallahi Malam Abu wurinka na zo. Zuwa ne a taimaka min. Kuɗi nake so aro.
Kai dai kai haƙuri, wallahi kuɗin hannuna gaba ɗaya babu, an zo an tafi da su, yanzu sun ƙare, yanzu ke jira ma. Kuɗin hannuna gaba ɗaya sun ƙare wallahi tallahi. An tafi da su, yanzu nake jira a kawo mu.
Malam Abu, wallahi tallahi cikin matsala nake. Mutuƙa ina buƙatar taimako. Wannan kuɗin in aka ara mun insha Allah zuwa ƙarshen wata zan biya.
Wallahi tallahi babu. Kai haƙuri amma fa ban ji daɗi ba.
Na ce ko wurin abokanka masu POS a ɗan kaɗan tuntuɓa mun a ɗan samu. Ka san ba ni da wasa ko?
Ka san sha'ani na kuɗi ne yanzu. Ba kowa ne zaka je ka ce ba kuɗi ya ɗauka ya baka ba.
Ban taɓa baka wata matsala ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan Malam Abu. Na gode. Na gode amma ko to.
Gode. Yawa sai an jima.
Saya aka event ɗin ya faru har ya cika maka wuƙa?
Ina tsammanin 'yan jarida sun ɗauki komai a ba ki ga bidiyon ba ne?
Ai za mu fi jin daɗin mu ji maganar daga bakinka domin ya fi na 'yan jaridar.
Me kike so ki ji?
So nake ka gaya min a yanda abin ya faru, lokaci da kuma gurin da ya abu.
Na je ba da tallafi gidan marayu kamar yadda na saba. Bayan na gama na fito, 'yan jarida suka tsaida ni suna min tambayoyi. Kawai ban yi aune ba sai ganin ɓullowarsa ne daga cikin jama'a, kawai ya zo ya soka mini wuƙa a nan.
Baka tunani a cikin maƙiyanka ne wani ya saka aka aiwatar maka da wannan abin?
Eh to, ne maƙiyan nawa suna da yawa, saboda akwai ba zan iya sanin iya adadinsu ba, domin kowane daga cikinsu zafin ƙiyayyarsa ta kai ga son suke su ga bana raye.
Ba wani list da zaka ba mu na sunan manyan maƙiyanka, wani ɗaya daga cikinsu?
Ku ya kamata ku yi cikakken bincike domin ku gano wanda yake da hannu a cikin wannan abu. Domin ni yanzu ba zan iya kiran sunan kowa ba a cikinsu, saboda duk wanda na kira sunansa zai ƙara darajarsa da popularity ɗinsa a idon duniya.
Mun gode sa, kuma ina taya ka jajen abin da ya faru.
Kar ki damu da jajen abin da ya faru da ni, ku dai ku ci gaba da ƙoƙarin gano wanda yake da hannu a cikin wannan abu. Ko ku yi fiye da ƙoƙarinku, saboda masu laifi yanzu tunaninsu ya ninka na jami'an tsaro kashi 3. Shi yasa ba kwa iya hana a yi laifi.
Da yake masu mulkar tamu su suke mulkar masu laifi. Bayanin da ya kamata a ba mu na sirri sai dai ka ji a bakin su. Abin da yake ɓata mana aiki kenan, amma duk da haka za mu yi bincike iyayenmu insha Allahu. To, na baka lafiya sa.
Kalamanki sun burge ni, Allah sa aikinki ma ya burge ni kamar haka.
Na gode sa. Na barka lafiya.
Wish you all the best.
Thank you.
Me ke damun ki yanzu?
A'a, ba abin da nake ji. Kawai dai cikina ne ke ɗan min karta, sai kuma ɗan jiri inda na bugu ma dai yana damuna sosai.
To ba matsala, wannan bugo insha Allah mun yi x-ray, ba matsala insha Allah. Akwai maganukan za mu rubuta miki nan da kwana 2 ko 3 insha Allah za ki samu sauƙi. Shi kuma wannan jirin da kike ji insha Allah za akwai tsarin abincin za mu ringa baki, akwai jinin ki ne ya dan ragu haka, akwai maganin za mu rubuta na ƙarin jini insha Allah in kika sha za ki samu lafiya insha Allah. Allah ya ƙara sauƙi. Yanzu za mu sallame ku insha Allah. Abin da za mu yi, mu je office sai in rubuta sauran maganin sai ya karɓa.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Amin, amin, amin. Ga za mu tafi gida yanzu.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Eh, na gaji.
Ba gajiya, ka dawo kenan.
Eh, wallahi na dawo.
To, alhamdulillah.
Wallahi sai dai na dawo amma sai a hankali wallahi.
Ah, sai dai me kuma?
Wallahi sai a hankali.
Ai, sai dai ka gode wa Allah domin abin ya zo cikin sauƙi, an riga an kammala komai.
To, babban matsalar shine rashin kuɗi, wallahi har yanzu ban samu kuɗin ba likita.
Wannan magana ya an wuce ta. An riga an gama da magana komai.
Ban gane ba likita.
Ai, za ka gane. Dukkanin abubuwan da ake buƙata an riga an biya. Bar ma in tabbatar maka. Okay. Ina jin ma ko yana ne. Ga receipt ɗinku.
Amma likita, waye biya wannan maƙudan kuɗaɗen?
CSP ɗin Ladi Wazobia shi ne ya kira waya ya tambayi dukkanin abin da ake buƙata, maka sanar da shi, ya turo kuɗi ya ce a yi komai. Don haka yanzu an riga an kammala duk abin da ya kamata, za ka iya zuwa ɗakin ta ka ganta.
CSP Ɗanladi Wazobia. Amma
Amma me, ka gode wa Allah kawai.
Sunana Nadiya Ola. Ina so in maka tambaya, ka bani haɗin kai. Duk abin da na tambaye ka, ka gaya min gaskiya. Menene sunanka?
Sunana Auwal Sha'ibu Yahaya.
Wace unguwa kake?
Gandun Albasa.
Waye tura ka ka soka Madugu wuƙa?
Babu wanda ya tura ni, kawai mun gaji da wayannan 'yan siyasa ne saboda babu abin da suke mana sai zalunci. Shi yasa kawai mu kashe su ko za mu samu canji.
Ka faɗa min wanda ya sa ka soka mishi wuƙa.
Tunda na samu ƙwarin gwiwar sokawa mutum kamar Madugu wuƙa a tsakiyar mutane. Kin ga ko ba zan yi shakkar faɗa miki gaskiya ke ke kaɗai ba.
Kai yanzu har alfahari kake da abin da ka aikata?
Abin alfahari na ne na raba al'umma da bai gurbin mutum kamar Madugu.
Sannu ina.
Sannu da ƙoƙari, sannu kai ma.
Ya ƙarfin jikin?
Alhamdulillah.
Sun baki magani ina?
An bani magani kuma an min allura. Ba na jin komai yanzu wallahi.
Masha Allah, masha Allah. Yanzu ina za ki ci wani abu?
Ai kafin zuwa kaɗin nan yanzu wasu abokanan aikinka suka zo suka kawo min kayan ciye-ciye na ci, wallahi na gode. Na ƙoshi. Dan Allah in ka je kai musu godiya ka ce na gode, Allah ya muku albarka. Na gode sosai.
Ina CSP Wazobia ne da ya kawo wannan?
Su ne dai suka kawo.
To insha Allah zan gaya musu za su je insha Allah.
Yanzu dai na san kai ne baka ci komai ba, kana can kana ta faɗi tashi. Kai nan kai nan baka sa komai a cikin ka ba. Dan Allah ka ɗan sa samu wannan abin kai ma ka ɗan cici.
Inna wallahi ni ba na jin yunwa. A ƙoshe nake.
Ai dama na san haka zaka ci. To yanzu abin da nake so da kai, ka je ka kira min Saudat ta zo ta zauna, kai kuma kai ƙoƙarin komawa bakin aikinka.
Inna, kin sani fa ni fa bani da kamar ki a duniyan nan. Kuma lafiyar ki tafi mun komai da kike gani. Ni yanzu ma kin gani ko wuri zan samu in zauna. Zama zan yi ni inna.
Ai to baka sani ba, ni yanzu yanda ka gani ɗin nan wallahi na ji sauƙi, ba abin da yake min ciwo. Lafiya lau wallahi. To kaga har na ji daɗi.
Inna ai haka nake son dinga ji. Allah ƙara miki lafiya.
Amin. Allah ya kare min kai. Allah ya kare.
Amin inna.
Salamu alaikum.
Ya ta.
Na'am mama.
Sannu, lafiya lau.
Mama, ya jikin naki?
A'a, jiki da sauƙi annan. Da sauƙi.
Kin ciwon cikin da yake murɗa miki duka ya daina?
Wallahi alhamdulillah jiki na yi sauƙi.
To hakin fa kin daina shi ma?
Daga minti 20 zuwa 15 har yanzu ban yi ba.
To alhamdulillah. Mama, haka ake so, alamun jiki ya fara sauƙi kenan.
Alhamdulillah.
Maganin da na nuna miki duk minti 10 ki dinga sha, kina shan shi?
Eh, ina sha.
Okay. To ba damuwa, kar ki manta.
To.
An jima nan da minti 10. Yanzu time ya kusa. Nan da minti 10 sai ki ɗauka sai ki sha.
To, na Amin, To na gode ata, na gode.
To mama, Allah ya sauke. A ci gaba da kula.
Na gode. Sannu Amina.
Yawwa mama. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kin ga, shiga ciki ki je ki kwanta ki huta. Ni ma yanzu bari in shiga ciki in ɗan yi abin da zan yi kuma in huta, sai in je in taho da Faruk ko?
To.
A yi da na je na taho da shi.
A ba komai, ni zan ɗauko shi, ba matsala. Ga wannan kayan, in ka fito sai ka ƙarasa da shi.
Okay. A hankali. Sannu. Aiki ci banana. Ai ba da yake a jin komai ko? Babu komai? Okay, let me go back. Saboda yanzu ana ta jira na office. In na dawo, sai mu yi waya sai ki faɗi abin da kike so sai ki siyo.
Sadiq.
Eh? Ah, okay.
Ina da tambayoyi guda biyu da suka shige min duhu.
Kuma kika ce baki da magana. At this situation and the condition, no, we don't have to talk about this matter. Ki bari in kika ƙara wannan. Ai.
Kaga Sadiq, ni ba yarinya bace. Amsa ta kawai nake buƙata. Da farko, su waye ne suka kaɗe ni? Na san ka sani. Saboda niyyar kashe ni suka yi, kuma saboda kai. Na biyu kuma, wace ce yarinya take zuwa asibiti har da kayan dubiya?
No. No.
Tambayar ki ta farko ba ni da masaniya a kanta. Ban san mutanen da suka yi yunƙurin kaɗe ki ba. And then the second questions. Wannan yarinyar ba ni na gayyato ta ba, ita ta kawo kanta. Hasali ma kin ga irin tarbar da ne mata. At the end of the day ma, I even embarrass her. So ai bai kamata ki tambaye ni abu a kanta ba.
Gwaran mota ta buge ni sau 1000 da ka auri wannan yarinyar.
Subhanallah. Mota ma ba za ta sake kaɗe ki ba da yardar Allah. Kuma ita har abada ni ba zan aure ta ba, dama babu wani maganar da ta shafa haka.
Allah ya sa.
Shi za ki ƙauna haɗe rai ba wata sanuwa.
A babba, ka ce ta shigo.
Ba za ka huta ba kenan. Shi kansa fa jiki yana da buƙata a huta. Kuma a kunne na likita ice ka dinga hutawa kana samun nutsuwa.
Kar ki damu mama. Magana ce kurun ta fatan baki. Ba wani lokaci, ba wani ɓata lokaci za a yi ba.
To ai yaya, shi kansa magana ta fatar bakin wahala ce. Yanzu za ku iya wuni kuna ta wannan mitin ɗin naku.
Haka ne, ba kuma mutum ɗaya kawai zan gani.
To shi ke mama, mu je ciki, ina so in ɗan je in matsa, kin san mun gaji.
Welcome. Zubi.
Sorry detective.
Ba komai sa.
Ina ɗan sallamar mutane ne.
Eh, gaskiya ne.
Ya aka yi?
Dama na zo ne na yi godiya akan abin da aka yi.
Godiya ta me?
A kuɗin magani da aka biya. Ina godiya sosai sa.
Ai tuntuni da na sani da baka sha wannan wahalar ba. Sai daga baya na samu labari a wajen wasu.
Allah sarki, mahaifiyata ba ni da tamkarta a rayuwa, kuma ina cikin wani yanayi na rashin kuɗi. Na ji daɗin wannan abin da aka yi masa. Na gode sosai sa, kuma bi izinillahi da zarar an yi albashi zan biya kuɗin.
Albashi? Kana so ka ce rance na baka? Ai ni ba na ba da rance. Duk lokacin da kana ɗau kuɗi na baka, to kyauta ce na yi maka.
Thank you very much, sir. I really appreciate it. Thank you, sir.
Ba matsala.
All right. Thank you, sir.
Idan ka ci gaba da kulle ƙofar zuciyarka, to abubuwa da yawa za su gagare ka. Ƙullewar kai da ƙullewar zuciya su suke jefa mutum a cikin talauci.
Ban gane ba sa.
Eh mana, dan ka karɓi cin hanci ai ba wai rashin gaskiya ba ne. Wasu lokutan kana buƙatar karɓar cin hanci sannan su baka dama zuwa matakin da zaka tabbatar da gaskiya. Amma kana matakin ƙasa kuma kana da irin wannan halin, gaskiya ba za ka ci gaba ba.
Ni a fahimta tasa, gaskiya ba ta buƙatar ubangida ko wata alfarma.
Da kanta take buɗe hanyarta. Idan lokacin bayyana ta yi, za ta bayyana ba tare da wani uzuri ba. Thank you, sir. Na gode.
Tun kafin na shiga aikin ɗan sanda nake jin irin wannan kalaman masu ƙarfafa zuciya, amma ban taɓa ganin sa aikace ba. Don haka je kai nazari, Sani.
Thank you, sir. So help me God.
Ina alfahari da ke da tunaninki.
Ai da ni da tunanina duk mallakan ka ne. Amma sai dai wani abu guda ɗaya. Ina so na baka shawara.
Ina jinki, ina sauraron ki.
Shi aikata kuskure ba laifi ba ne, amma maimaita kuskure laifi ne. Me yasa kake maimaita kuskure?
A kaina ne akwai hayaniya da yawa, abubuwa sun mun yawa. Kuma abin da yana ƙarami yana har ya kai ga yana hana ni bacci ba dan da taimakon ki ba.
To ai ita matsala ko mun kankantar ta magance ta ake yi. Idan har baka magance ta ba, to ita za ta kawo ƙarshen ka.
Hello. Okay, ka zo? Ya zo.
Okay.
Babba.
Boss.
Aikinka ya yi kyau.
Ita ce ta tsara komai. Na jinjina miki.
A yanzu ka riga ka zama kamar sele. Saboda haka zaman ka ba zai yi a nan ba. A shirya maka komai zuwa Germany.
Na gode, mai gida.
Akwai fasfot babba. So za ka je can idan komai ya lafa sai ka dawo, saboda yanzu duk idanuwan mutane yana kanka. Ko?
Tam yana tafiya, ƙarfe 9 daidai jirgin ku zai tashi. Ya kamata ku yi tafi.
Okay? A babba, a tafi da shi ka sa shi a mota mai tinted ko kuma ka yi using face mask, saboda kai bai kamata mutane su ganka ba. So daga baya bayan komai ya lafa kuma sai a yi maganar dawowa ko? Wallahi. Wannan kuɗi ne a ciki kuma ya shiga duk abubuwan da za ka yi. Alright. Zubi, an gama da wannan. Saura kuma me?
Ina so a wayi garin safiya da mutuwar wani babban mutum da za ta girgiza gari gaba ɗaya.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا، اسمي إنو إلياس المعروف بمعنى إنو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم يزل الله تعالى داء حتى ينزل له دواء. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ولكل داء دواء غير داء واحد، الحرم. Duba da wa'annan hadisai da muka karanta a baya, shine muke gabatar muku da wani takaitaccen bayani wanda ya shafi lafiyar jikinku. Hadisan da na faɗa a baya, fassara hadisan da na faɗa a Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji bai saukar da wani ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani. Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya yi magani. A ɗaya hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kowane irin ciwo yana da magani banda ciwo ƙwaya ɗaya, shine tsufa. Saboda haka ne muke kiran ku ya ku al'ummar duniya.
Da haka nake tallata muku wannan cibiyar tamu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center. Cibiya ce waɗanda take ba da magunguna na addinin Musulunci, take zaƙulan itatuwa waɗanda addini ya yarda a yi amfani da su. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV.
Ina masu fama da cutar istimna'i, wato wasa da azzakari don biya wa kai buƙata. Haka na janyo mutuwar azzakarinka ga baki ɗaya.
Masu lalura kamar irin ta ciwon sanyi ko kuma larura ta rashin haihuwa.
Ina masu fama da ciwon ulcer.
Ina masu fama da saurin inzali wanda hakan ya samo asali ne daga ciwon sanyi. Hakika shi sanyi sunansa ɗaya ne amma illolinsa suna da yawa. Kamar sanyin mara infection, sanyin ƙashi rheumatism da sanyi na gloria.
Ina masu fama da ciwon hanta ko ciwon koda. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa ko kambun baka. Su ma muna karya su a cikin santanmu in Allah ya so.
Yawan mafarke-mafarke ko masu fama da fitsarin kwance da matsala ta asuma da kuma hadda gurin karatu waɗanda ba sa riƙewa. Ga masu neman babbar cibiyarmu za ku same mu a Borno State, Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A jihar Kano muna kan titin Zoo Road, gidan man Total, hanyar masallacin Murtala, opposite Hockey Police Station, Royal 2 Plaza, saman Bene, shago mai lamba 5.
Maliman.
Allah ya baka yawan rai.
Maganar tsaro da muka yi da ku akan yankin nan namu, shiru har yanzu ban ji ku ba, ya ake ciki ne?
Allah ya baka yawan rai. In dai a ɓangaren tsarin da muka tsara ne akan jihar nan, Dr. Dikko ya gama komai. Sai dai ma a samu ƙari akan abin da gwamna ya bari.
Wakili, kana jifa.
Ai dukkan abin da muke tattaunawa a nan shi gwagware ya zo da shi.
Ina da ɗa. Ina da ɗan ɗan ƙanana.
To kai wa ɗan taka taka.
Raɗa.
Eh?
Raɗa.
Allah ya baka yawan rai. Raɗa yake magana.
To ni abin da na kasa fahimta, waye Dr. Dikko ne, waye Raɗa, waye gwagware?
Allah ya ƙara maka yawan rai. To Dikko ai shine Raɗa, kuma shine gwagwaren jihar Katsina, kuma shine gwamnan jihar Katsina, insha Allah.
To abin da nake so da ku do Allah, a je kowa daga cikin ku ya tafi unguwanninsu ya ga jama'a wannan raɗan rago 'yan takarar nan da suke da su ya raɗa su da ƙasa.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru.
Ya mai awara ya ki zo mana. Yawwa sannu. Yawwa kanwata, nono wani awara.
50 50.
50 50? Bara mu gani. Abokina ga awara.
A ta can ciki za ta ba mu wannan da ta yi ƙura.
Eh, da wannan dan wannan.
Alƙawari ne na ɗauka.
Alƙawari me?
Mama na ta ce ka in sai da kowa sai mai katin zaɓe.
Awarar. An ɗin waɗan.
To kin ga ina zuwa. Ga katin zaɓe na.
Tsakaninka da Allah za ka yi zaɓe?
Kin ga me hikimar mamanku na cewa sai mai katin zaɓe bayan ba lalle ba ne mai katin zaɓen ya zaɓi abin da take so?
Ai mama mu ta ce in dai mai hankali ne ta yi zaɓe to Tinubu zai zaɓa.
Ke me riba ki idan Tinubu ya ci shugaban ƙasa?
A bisa tallafin da yawa mata a jihar Legas, inda ya ci shugaban ƙasa mun daina yawon talla, in ji mamana.
Ni ba ni mai ƙorafi tunda mun fito da katin zaɓe na ba.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru Malumfashi.
Zubaida ina Hafsa.
Gani.
A ce ranar angwanci na in sa kaya wanda ba sababbi ba.
To yau ka saba sa sabon kaya?
Abbas da Suleiman sun tafi can wajen kai amarya da mutanenta, sarkin Azarbabi.
Ni ne a cikin gidan nan, ban san me zai je faru da ke a cikin wannan daren ba.
Malam mai gadi, na gaya maka ba zan koma na yi bacci a gidan nan ba. Gidan ubana zan koma, ka buɗe min gate. Ba za ka buɗe min.
Ni amarya ce kuma a daren amarci na na faɗo gidanki. Daren da ya fi kowanne muhimmanci a rayuwata. Sai dai a ɗan lokaci ƙalilan ya zama daren da ya fi kowanne baƙin ciki a
Za ta iya zama hujja ga wanda bai san komai ba.
A mun tsinci gawar Yasmin a inda na duba jakarta na ga wayarta, kuma na bi na bincika na ga duk irin abin da kuka bubbinne kai da ita a ciki. Ka kashe ta ne saboda ta yi maka cikin shege don kada asirin kai to. Assalam.
Akwai alama wani abu kana nema yi a nan.
Oga, gawa ce a cikin motar.
Gawa?
Za ku iya ban 200,000?
Ango ne, duk kuɗin sa ya hidima da su.
Ba ka son ta, me yasa ka aure ta?
Wallahi ina son ta.
Ofisa, ofisa, zan biya.
Ka tabbatar ba kai kai wannan kisar ba.
Wace kaddara Ce ta wuce a daren amarci na fito a mun fyaɗe. Wasu kantin banza da ba ma har masu mace ni su yi min ciki, ban san waye yi min ciki a cikin su, ban san waye, ban san waye man ba.
A daren farko, a daren farko.
Wannan shirin mai dogon zango yana nan tafi akan channel ɗinmu da ke YouTube mai suna Nazifi Asnanic. Kawai ku yi subscribing, ku ilimantu kuma ku nishaɗantu. Nazifi Asnanic naku ne.
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Menene biliyan 10? Dadi, ko a jiyunka za ka iya cire biliyan 10 ka ba su dan Allah?
Tambaya ce da ni. Wane ne shi?
DG kenan.
Me ma'anan DG?
Wato dan gwamna.
To dan gwamnan garin nan ne.
No wonder.
Dan gwamna. Ikirarin da yake kansa kadai shi kadai ba shi damar ya lala kati. Haka zalika masu bibiyarsa domin su gano irin katin da yake bugawa, nan a nan ake buga darar. Dan gwamna.
Ɗaya daga cikin nasarorin da aminiyata ta samu shine babban baƙonmu ɗan gwamnan garin nan ne. Don Allah a tafa masa.
Babban mawaƙinmu na Najeriya da Afirka baki ɗaya.
A duk duniya man babu wanda take so sama da ni. Duk wani abu da ya shafi ni na farin ciki, tana farin ciki da shi sosai. Kwatsam ana cikin haka sai aka samu wani akasi.
Akasi kuma? Wani irin akasi aka samu?
Ranka ya daɗe, shugaban ma'aikatan nan fa shine ya sake bugowa, lalle kai ake.
What the hell do you think you are doing? Ba za ka kashe wayan ba in ya gama uzurin da yake je abin da zai yi.
Tun a cikin helin ne aka ce a kirawo shi ya zo ya je.
Dan gwamna.
Isa mu je zuwa na Gombe. A'a, sama. Aha.
Kowace ƙofa ana rufe ta ne ta hanya guda biyu, amma ba a sa mata ƙarfi ko lalaci wajen buɗe ta.
To ni waye zai tantance min yadda na rufe tawa ƙofar?
Amsar nan ke zaki ba ma kanki, duk da amsar ba ta ba da ɗan gwamna.
Yaki banza yaki wofi ba ta tari. Kamfanin Image Palace Studio Limited suka ɗauki na muku wannan kata shirin mai suna Dan Gwamna.
Amma dai
Dakata, idan ka gama ka same ni a Coffee Center.
Ɗaukar nauyin shirin KB International, labari da kuma tsarawa Mujahid S Koguna tare da Shafi'u Dauda Kiwa, mataimakin mai ba da umarni KB International, wanda ya ba da umarni Abba Dorayi.
An nemo iyayen naka?
Wallahi su ake ta cigiya wallahi.
An kiyaye sallamar, a nan din za a yi sallama?
Coci kuka shigo da ba za ku yi sallama ba?
Dama nan ne gidansu, shi ya ce min iyayensa suna London hutu ya zo yi.
Ƙarya yake, ɗan tattabarin hehu ne.
Ya za ku shigo mana gida ko sallama babu ku zo ku ce za ku ci mutuncin mu?
Wallahi ba mamaki bindiga zai ɗauko. Bindiga. I'm sorry baby, da Allah ki haƙuri. Kin san baba baya kasan ne wallahi. Wai mom, wallahi mom ba ta kasan ne wallahi. Tana Paris ta je ganin likita.
Allah yana lungun kutare.
Haba haba ina.
Me burinka a kaina?
Yana da yawa. Na farko ina so in canza miki mota. Ki dan hau mota ko ta yar miliyan 10 ce, ba yawa, ki haƙuri da ita. Sannan kuma gidan da kike ciki ina so in canza miki.
Dan Gwamna.
Wala. Dauda, Rukayya, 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 ga Rukayya.
Wala na mai shafawa langwana kamusiya da akwai.
Me haɗin ɗan gwamna da sana'ar jari bola?
Siyasa.
Wace irin siyasa ce wannan? Ba abin da na fahimta.
Sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Nasibi TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwar muku ranar Alhamis 23 ga watan Fabrairu shekarar 2023 da muke ciki, duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 a aiki.
Ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka